المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة والزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري الإلاقي حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 203 a cikin jiyomin na Jawahirul Ma'ani, muna fasali na huɗu cikin rasa'il. Wasiƙoƙin Shehu Tijjani. Ƙala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani yana faɗa ba da hamdihi, ba da hamdillah, bayan ya ce alhamdulillah jalla jalaluhu wa azza kibriyahu wa ta'ala izuhu wa taqaddasa majaduhu wa karamu. Yasil kitabi, yasil kitab ila kafatan man kana bi fasin wa bi maghribin min al-ikhwani wal fuqara'i. Wannan buɗe wasiƙan shine wasiƙa ce ta sadu zuwa ga kafatu wanda suke zaune a Fas da Maghrib na daga yan uwa da fakirai. Abin da ake nufi da yan uwa nan na yan uwa yan dariƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kaga ma'amuniya ce amma khussa. Risalan ta game amma an keɓance. Ina ce fuƙara'u ba an dai san abin da ake nufi a cikin risalan. Kowa fakiri ne, kowa kuma ɗan uwa ne, amma akwai wanda aka musu tahassusi. Sun tafi a amun yuridu bihal ihtisas alhasu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayarakum bi dawamil mulkin lahi min al-abdi. Abin da ya haska muku da dawamar Allah min Abdul faqiri ilallahi, daga bawan na mabukaci illahi zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad At-Tijani, shine Ahmad dan Muhammad At-Tijani. Wa ba'du, bayan haka ce nas'alullah jallat qudratu, na roƙon Ubangiji wanda ƙudurarsa ta ɗaukaka, wata alat azamatu, na roƙon Allah wanda girmansa ta girmama, an yi zura fi jami'ikum, Allah ya dube ku baki ɗaya bi ainil mahabbati wa rida wal inayati.
Allah ya dube ku baki ɗaya da irin ganin nan na soyayya, na yadda, na inaya na Allah. Wai fadatul fadali, Allah ya yi maku kwaranyan baiwa, wal istifa'i wal ijtibai, da zaɓi da zaɓi ne, hatta la da lakum khairan, har Ubangiji kare bar wani alhairi min hairati duniya wala min hairati dini wa duniya wal akhirati, alhairin wanda ya shafi addini ne ko ya shafi duniya ko ya shafi lahira, illa atakum minhu akbar hazzin wa nasibi, sai Ubangiji ya ba ku a cikin kaso mafi girma. Wannan addu'an da Shauciya ne ya yi wa wanda ya turo ma wasiƙu kenan ta umana bi barkatin. Wala tarku shara min shururi dini, kar Ubangiji ya bar wani sharri na addini ne ko na duniya ko na lahira, illa ab'adakum minhu, sai Allah ya nisantar da ku da shi, wa qakum minhu, kuma ya kiyaye ku. Wata la yatarku lakum dhanban, Allah kare bar muku wani zunubi, kasiran wala sigiran, ko babba ko ƙarami, illa a garƙa hafi bare afuwa wa ƙarami, sai Ubangiji ya maza ya nitsar a cikin kogin nan na afuwarsa wa ƙarami da yafiyansa, wa ƙarami da karamcinsa bayan afuwa. Wata la ya lakum mutalibatun, kar Allah ya bar muku wani buƙata da kuke nema, mutalibatun min zunubi, na zunubi, illa safa anha wa afiya, sai Allah ya muku tsallake ya yafe muku. Wata la tarkulukum hajatan, kar Allah ya bar muku wata buƙata, wala matsaliban, ko wani abin nema, fi gairi ma'asiyatillahi, in dai ba a cikin sabon Allah ba ne, illa asara lakum bi dahi, sai Ubangiji ya yi gaggawan biya muku dukkan buƙatar ku da shi. Na'am, wa madakum bil ma'unati, ya yi muku madadi kuma da taimako, wata ayidi da ƙarfafawa, fi imda'ihi, wajen zartar da shi, in da baka sabiqul hukumi, in Ubangiji ya datar da sabiqul hukumi, marigayen hukuncinsa. Failin abik, idan bai datar da sabiqul hukumi, rigayen hukuncin da ya zartar ba, fa nas'alullah, to na roƙon Allah an yi wa da lakum, Ubangiji ya muku musanyi, fi jami'i zalika, cikin dukkan wannan, ma huwa yara minhu, abin da ya fi alheri, wa ala minhu, mafi ɗaukaka. Wata la taruk lakum sharran, kar Ubangiji ya bar muku wani sharri, min shururi lawaridati, daga sharrori alwaridati wanda yake zuwa ala aidil khaliqi, wanda yake zuwa ta hannun halitta, illa ja'ala bainakum bainaha junudan, sai Ubangiji ya sanya runduna, min sadauti, na daga tumbensa, wasallani, da mulkinsa, illam takun muhtamatun, matakan ta kasance muhtamatun, wanda aka kewaye ta, fi sabiqil hukumi, cikin rigayen hukunci. Fa in kanat muhtamatun, in ta kasance an kewaye ta, fi sabiqil hukumi, cikin rigayen hukunci, fa nas'allah, to muna roƙon Allah an yamuddukum, yayi muku madadi, fiha, cikin tabi, kamalil ludfi, cikan ludufi, wal ma'unati, da taimako, wata isiri, da sauƙi, wata sili, da horiya.
Hatta la yanfasilu ankum, kar wani abu ya yanke gabarin ku, wa antum minha fi afiyatin, kuna tare cikin afiya. Wa usikum, ina muku wasiya wayya da ni bi taqwallahi ta'ala, da jin tsoron Allah, warta kabil wa khazati minhu, da ni jin tsoron kamun Allah fi zunubi, idan mutum ya aikata mummunan aiki. Fa inna li kulli dhanbin musibatin, domin kowace irin zunubi akwai irin musibata. La ya khalul abdu anha, bawa baya gujewa ga wannan musibar. Wal musibatu wahidatun fid dunya, wahidatun fil akhirati. Musiba kuma ɗaya tana duniya ne, ɗaya tana lahira ne. Wa musibatul akhirati, ita musiba ta lahira, waqi'atun qadan, in aka sami ita ta riga ta auku yanke. Illa an tuqabila bil afwi, sai dai in Ubangiji ya nufe ka ya yi maka afuwa, shine muqabalarsa subhanahu ta'ala. Wa musibatu duniya, musiba ta duniya, waqi'atun, ita ma mai akuwa ne, bi kulli man niktara zamba, duk wanda ya tsinko zunubi. Illa an yadfa, sai dai in Ubangiji ya tunkuɗe, illa an yadfa waridu lillahi, sai in waridi na Ubangiji ya tunkuɗe, bi sadaqatin lil miskini, ga yin sadaka wa miskinai, aw silatu rahimi, ko sada zumunci, bi malin, da dukiya, aw tanfisin, ko kuma tsarkaka an mai da midiyanun bi qada'i dini an madainun, ga mutumin da yake masa biyan bashi, bi qada'i dini anu, in an biya bashinsa a yi badali da shi. Afuhu, ko kuma rangwamen Ubangiji anhu ga mutum, in kana lahu, in akwai gare shi. Wai la, in babu, fayya waƙiyatun, lallai sai ta sadda mutum. Falhazara alhazara, a kiyaye, a kiyaye min muhalafati amrullahi, kar mutum ya dinga saba lamarin Allah. Wai na waqatul muhalafati, idan wani sabawa Allah ya zo mutum, wal abdu, shi mutum gairu ma'asumin, ba ma'asumi ba ne a ce ba zai yi sabo ba. Fal mubadaratu bit tawbati, sai mutum yayi gaggawa da tuba, wa ruju ila Allah, ya koma wajen Allah. Wa in lam yakun zalika ajilan, idan mutum ya zamo bai saurin komawa zuwa ga Allah ba tun daga nan, fali alamul abdu, to bawa ya sani annahu saqinun, ya faɗi, min ainil haqqi, daga ganin Ubangiji, muta'arridin li ghadabi, to Ubangiji kuma zai iya turo masa fushinsa. Illa an yamunna alaihi, sai in Ubangiji ya masa kyauta, bi afuhi, da rangwaminsa, wa yastadimu, ya dawama fi kalbi, cikin zuciyarsa, annahu mustawjibun lihaza, ya dawamar a cikin zuciyarsa ya cancanci wannan, min Allah, daga wajen Allah. Fala yastadimu bi zalika al-inkisaru, sai ya dawama da wannan rushewan zuciyarsa, wani hidadu rutubati, da saukan martaban fi nafsi a kansa, duna ta'azzuzi, ba neman girma. Fa ma da malabdu ala haza, matukan bawa yana kan haka, fa wa ala sabil khairi, to yana kan hanya ta gaskiya. Wa iyyakum, na ne ku, wal iyaz billahi, na neman tsari wajen Ubangiji, min libasul hullatil amani, saboda kar mutum ya dinga sa rigan nan ta aminci, min makarin lahi, ka yarda da makarin Ubangiji, kar mutum ya yi haka. Fi ƙarafati zunubi, wajen mutum ya dinga tsinto zunubi, bi itikadin, yana riyawa, annahu aminun min muwakhazatin lahi, ya ce ai shi ba irin wannan mutane da Allah zai kama shi ba ne.
Dan an masa alƙawari Allah in ya ce kaza, misali mun ji ta bakin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk wanda ya karanta wazifa safiya da yammaci ramana ne daga manzala. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya lamunce masa ba zai shiga wuta ba. In mutum yana karanta salatul fati, ramana ne daga manzala sallallahu alaihi wasallama, in wani abu ya same ka za a biya maka. To wannan yin haka kau kai tun abin da ka ga dama don nuna cewa ba wani ba za a kama ka da haka ba, to wannan yarda ne bi makarin lahi, wala ya amanu makarin lahi lil qawmil khasirun. Ba kowa ne ke aminta da makarin Ubangiji in mai hankali, ilal qawmil khasirun, sai dai wanda suke da asara, Allah yake ya ce ba za ka kama shi ba fi zalika. Fa innahu man waqafa hadha al mawqifu, duk wanda yake laifi ba ya ce a saboda an masa wani alƙawari sai share cewa tun daga wannan alƙawarin to Allah ba zai kama shi ba. To wanda ya tsaya kan wannan bayanan da haƙi, ya tsaya kan haka cewa in yi hakan Allah ba zai kama shi ba, wadama alaihi, ya dawama kan shi irin tsarinsa kenan. Masu bashi a ci bashin mutum ba za a biya ba, a ce a ba komai, ai ina cikin dariƙa, Allah zai biya mu, kai kaza. Ce a tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya istighfari Allah ya karɓi tubansa. Sab kai aiki na alkhairi, mutum ya ce ka dai tafi kana wannan, fa huwa dalilun ala annahu yamutu kafirun. Kaga wannan na ganin dukkan adalci an faɗa. In mutum yana yin haka shine aikinsa, to alaman cewa ba zai mutu da imani bai kenan. Wani yasbillahi ta'ala. Kuma shautu ne yake ba inda za masu kamowa in suka yanko sai su dan yanko wani wurin sai su faɗa shi, ka gani, ka gani, ka gani ko. Saboda haka Shehu Tijjani ya ci kaza. Wannan rashin amana ilimi. Wa samitu min hasiyati allati wa fil wirdi, duk abin da kuka ji wanda na faɗa, in kai kaza Allah zai ma kaza, in aka yi kaza Allah zai, duk wanda ka ji fa hi waqi'atul la malatun. Shehu ne ce wallahi haka abin yake, ba wani babu korewa. Wa iyyakum wa tafrid, na hane ku ku daina jinkiri fil waridi, wajen waridi, walau marata min dari, ko da so ɗaya ne. Wa shartul wurdi, sharadin wuridin kuwa al muhafazatu ala salawati, ba za ka yi wurdi ba sai ka kiyaye sallan farilla fil jama'ati, a cikin jama'a, wal umuru shar'iyyati, a kiyaye kuma duk wani al'amari na shari'a. Wannan da wuya ka ji wanda ba ɗan wanda yake ya kiyaye wannan a cikin maganar Shehu Tijjani, saboda a'udhu billahi min halili makirin wa inahu tarayani wa qalbuhu yar'ani. Manzo Allah yake cewa na neman tsari daga aboki makiri, ainahu tarayani, duk lokacin da ya ganni, wa qalbuhu yar'ani, zuciyarsa tana kiyaye. Wan yaral hasanata, in ya gana ya aikata abu mai kyau na alkhairi, ya dafa sai tun kuɗi kara sani, ba zai bari ya sani ba. Wan yara sayyata, idan ya ga na aikata mummuna aza'a, sai ta talle lungu-lungu, sako-sako, a yi ƙoƙari a isar. To wannan kaga manzala bai gushe ga hakan ba, duk abin da aka faɗa. Wayyakum, na hane ku, wali ba su hullatul amni, Kar mutum ya sa rigan nan na aminci min makarin laifin zunubi. Mutum ya yarda da makarin Ubangiji cikin zunubi. Fa yana wannan ainul halaki, ainihin halaka ne. Wa tarkul maqadati, kar mutum ya yanki kansa min jami'il khalqi, ga dukkan halittu. Wa akar zalika bainakum, mafi ƙarfi a tsakaninku, bain ikhwani, ka ƙarfafa tsakaninku yan uwanku, saboda yan uwan mutum suna ƙarfafansa, musamman ikhwatu ba akhawatu ba. Akwai yan uwa na addini, akwai yan uwa wanda su na Allah ne. Saboda haka ikhwatu Yusufu kaga da Kisra, ahawatu kuma yan uwa na Allah, ahawatu, amma ikhwatu da Kisra yan uwa na jiki. Yawa wannan kome da su ya maka, kome, amma ahawatu fillahi, yan uwa na Allah, su kuma ba kowa ne zai iya cutar da kai ba. Wa zawaru fillahi, ku yi ziyarta, ku ziyarci junanku saboda zatin Allah. Wa sulu fillahi, ku sadu a cikin Allah. Wa adamu fillahi, ku ciyar da ɗan ‘yan uwanku saboda Allah, mastadatum, ba tare da ƙosa, daidai ƙoƙarinku, fi gaira tasirin wala kaddin, babu tsanani a ciki, babu wahala. Wa alaikum bisabari, na hore ku da yin haƙuri fi amrin lahi, cikin biyan Allah, domin shi haƙuri yana zuwa akan abu biyu ne ko uku. Ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri kar ka saɓa wa Allah. Wasu sun ce ya isa. Ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri kar ka saɓa wa Allah. Shikenan. In ka dubi doron abin zai baka, ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri kar ka saɓa wa Allah. Ka sami duk wani abin da ke buƙata, Allah ka ba mu. Fi amrillahi, cikin horon Allah, fi ma waƙa, in abu ya afku min balaya wal mihani, in bala'i ya afku wal mihani da jarabawa. Fa inna duniya, duniya ɗin nan fa dar fitanin, gida na fitina ne. Wa balayaha, bala'in da ke cikinta, kal amwajil bahri, kaman kumfan kogi ne. Kaman kumfan kogi ne. Wa man zalallahu bani adam fi duniya, dan adam fa ba a sauko shi cikin duniya ba illa li Musa da mati fitantiya, sai dan a sada ku da fitina. Dan adam ba a sauko shi duniya ba sai dan kwaɗu ne da fitina. Kaga manzala yana cewa ashaddu nasa bala'an al-anbiya suma al-amsalu al-amsalu fal amsalu. To wa bala'a da bala'inta, idan a duniya darul bala'i wa imtihan, a duniya darul bala'i wa imtihan, duniya gida ne na bala'i da imtihani. In dai ka shiga cikinta to kuna haɗe. Fala matsama li hadin, babu wanda zai iya fita cikinta ana haza, a ce kana cikin duniya ba bala'i ba fitina, a dole ana haɗe ne kawai. Wasabaru, shi kuma haƙuri, bi hasbi a hawalihi, gwargwadon halayen da mutum ya riska ne, kullum ala qadari daqatihi wasi, kowanne zai iya irin ƙoƙarinsa ne da yalwansa. Walamu wa madu fi nufusikum, ku yi aiki wa kawunan salautan iza nazalat bala, idan bala'i ya sauko muku to ku yi aiki wa kanku na sassau na tausasa wa juna.
Bi ahdikum, da ɗayanku. Falyalam, mutum ya sani, anna li haza hulikat duniya, ka san dan wannan Allah ya halicci duniya gabaki ɗaya. Wali haza buniyat, dan wannan Allah ya gina duniya. Wa ma nazala al adamiyu, ba sauka da ɗan adam bayan ƙasa ba, illa li hazal amri, sai dan bala'i da fitina. Eh, in ka zo ka yi kuka, in ka yi nasara, in ka sauko a duniya ka yi kuka, iyayenka na dariya, suna farin cikin ka zo, kai kuma kana ganin ka leƙo bala'i. To ya kamata, in ji Ibrahim, idan kuma kai za ka koma, to iyayenka su yi kuka, kai kuma ka yi dariya. Haka ya kamata. Yanda ka zo iyayenka suna farin ciki da karɓanka, lale maraba da zuwan Ahmadu ko Muhammadu ko Hamidu ko gashi nan dai, an yi zo an karɓe ka, ana farin ciki, kowa an taru ana farin ciki, an sauka lafiya, an sauka lafiya. Ka zo dar bala'in wa fitani, ka zo gidan fitina ne da bala'i. Shi Ibrahim ya ce to yanda aka yi maka wannan taron, to ya kamata kai kuma ka koma a tare ka a can ana kana farin ciki, su kuma suna kuka. Eh, mutanen duniya na kuka, baƙin suna ihu na rashin zaman lafiya, kai kuma can kana farin ciki, karama kenan. Amma ba ya haka ba, to an sha wahala. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Na'am. وما نزل على الآدمي إلا لهذا الأمر وكل الناس dukan mutane rakiduna fi hadha maidan, an zuba tsiri ne a wannan fagen. Duk wanda ya zo duniya, to an zuba su ne kamar dokuna za su yi kowa, wannan ya wuce wannan ne, wannan ya dawo baya, wannan ya wuce wannan, haka ake yi. Eh, faliyalam, mutum ya sani, annahu ka ahadin musawa lahu, annahu lamarin ka ahadin musawa lahu, kuma kowa yana musawa da juna ne. Wa alamu, ku sani, anna zunuba fi hadha zaman, shi zunubi a wannan zamani, la qudrata li ahadin alam fisali anha, babu mutumin da ya isa a wannan zamanin a ce ba cikin zunubi, babu mutumin. Fainatun sabu alan nasi, domin masifa tana zuwa kalmadar gaziri, kaman gwababan ruwa, misali irin ruwan da aka mana shekaran jiya, yawa, wanda zallan ruwa ne, wanda bai sani bai ji wani irin ruwa da aka mana a garin Jos, zallan ruwa ne, sai da aka ɗauki kusan minti 48 ana kaman juyo da sama ne kawai ya zubo a kan wanda ya zubo. Zallan ruwa, ba iska, ba komai, ba cida, ba tsawa, kawai ruwan ake saukowa da shi. To irin wannan, to abin da Shaujani ce a zamaninsa ga yadda zunubi ke zuwa a wancan zamani, to yanzu kuma mali kenan. Eh, dan a cikin ruwan kake. Eh, a da zunubin yana zuwa kama haka. To amma a zamaninmu kuma fa, tsakaninmu da Shehu Tijjani shekara 300 tsakaninmu da Shehu Tijjani. Sai ya ce to lakin maganin abun aksiru min mukaffirati zunubi, ku yawaita daga cikin mukaffirati zunub, Wa kadu zalika, mafi girman wannan salatul fatihi lima gulika, yawan salatul fatihi yana daga cikin mukaffiratu zunubi. Fa innaha, domin ita salatul fatihi, la tatarku min zunubi shazatan wala fazatan, ba ta barin zunubi shazatan wala fazatan, ko ɗaiɗaiku ko masu zuwa da yawa. Wa kasalatu tasbihi, da yin salatu tasbihi. Wa mimma man huwa fi hadha al-ma'ana, wa mimma huwa, da abin da yake cikin wannan ma'ana, yulazimu li insanu, kowane rana mutum da lizanci yin haka, kullu yawmin, a kowane rana, salasa marratin, kaman su uku, salatul fati, salatul tasbihi, da wannan salatin Allahumma magfiratuka awsau min zunubi, magfiratuka awsau min zunubi, gafaranka shine mafi yalwa daga zunubina, wa rahmatika arja, rahmanka arja ita ce mafi raja'i indi daga gare ni, min amali, daga aikina. Ka gani? Wa rahmatika arja indi, ramarka ita ce mafi rinjaye a wajena, min amali, da daga dogaro akan aikina. Wa kadhalika wazifatul yawmi wal lailati, haka nan karanta wazifan dare da rana. Ya wazifa take? Ita ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah wala sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ana yin sa kowane rana, aiki ne na dare da rana, shi ana karanta shi sau uku, tasbihat ne wanda shautiya ne yake ba da. In mutum yana yin haka to za dinga kankare zunubi. Kaga wannan salatul fati na kankare zunubi, na fila tasbihi na kankare zunubi. Allahu maghfiratuka wa min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Wato na fi kaunan rahmanka da aikina, domin ka ce aikinka ne, yadda waɗansu suke kawowa suke siffantawa, wai mutum tawassuli da aikinsa ya fi tawassuli da manzala. Irin wannan bala'in, to aikin naka karɓaɓɓe ne? A cikin babu zanni fa kai.
Yakin da muka yi kwanan nan kenan a unguwar mu.
To.
Wani ɗan iska.
To.
Da ya zo ki faɗa wai ka yi tawassuli da aikinka.
To aikinka karɓaɓɓe ne?
Macuci a zalimi, duk wanda ya mu'amala da ke sai ya yi kuka da kai. Wani aiki kake da shi mai kyau da za a ce za har za ka yi?
Watakila yana bin Allah sallah, yana bin Allah bashin sallah, ya masa sallah ya yi ta gwari abin wai ka bar annabi.
Abin da kake yi kawai kana lalibe a duhu ne, ba ka da tabbas. Ba wani wanda zai faɗa maka cewa wannan aikin naka ya karɓu.
Alolan ma
Husnul zanni billahi ne.
Bala'i ne yadda ya shafi mutane sai su ginu a keken bera.
Wallahi. Ƙwarai.
Saboda mutane mafiya yawa sun yarda su wa ya hasibuna annahum yusinuna suna. Sun riga sun zaɓi guri sun tsaya, sun ba wa kowa wanda in an so daga mutum yana haka ya leƙa wannan sai ce wannan ɗan wuta ne, wannan mun taɓa zama da shi ya shiga aljanna. Haka haka kusan hukuncin da ake kenan. Eh, shine ai da na ga wannan walakancin yadda yake tafiya, dalilin ne ke tambaya kenan. Wai ni izala da aka sa su su zo su yi aiki a hakan, waye ya ɗauke su aikin ne?
Su suke ɗaukar kansu ko kuma iyayen gidansu.
To in an ɗauke su, shin wannan addini ne? Yin hakan addini ne? In addini ne, ya kamata mu san shi a cikin sharaɗansa. In kuma in izala ba addini ba ne, to wani abu ne daban.
To menene na hukuntawa ka kai wannan wuta, ka kai wannan wuta, sai wanda naka ne kawai. Shine kai fa tuntuni ya riga ya hau gadon mun tsira, kuma keken bera ya hau.
Wala tuzakku anfusakum.
Huwa alam man taka. Allah ke yi. Ana shan wahala. Kuma abubuwan da mutum yake kaf gaba ki in ka zo ka tambaye shi kai da shi. Da Allah dan annabi izala addini ne ya amsa. Ya amsa, wallahi bai da amsa.
Aha, kenan.
Bai da amsa.
Babu.
Eh, to ta ina za ka tsaya ka zo kana ta yin ya kawo mutane hukunci. Kawai wanda ka ga dama ka banke shi.
Samun shi a wuta.
Eh, shi kenan.
Samun shi a wuta. Shi ne ma mai raba wuta.
Ya, to asu kasiman linari ne, Allah yake yi. Wa kazalika du'a safi. Kuma gobe ni tunani na kenan kawai a dawo mutum ya gaya mana shin a izala addini ne kawai. In mai hankali ne ya gane izala addini ya za yi, muna jin ma'auninsa domin musulunci da yana da ma'aunai. Bunil Islami ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqami salati, ita'i zakati, sumi Ramadan, hajji baiti liman istata'a ilayhi sabila. Sai aka ce to imani ma yana da muwazinu. Shi kuma mai imani ce iman an tumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bi qadri khairihi wa sharrihi. Imani kuma shine ɗariƙan Tijjaniya, duk ɗariƙun duniya kaf gaba ki ɗaya cikin babun imani suke, domin yayi wallazina amanu aminu ne, yayi wallazina amanu aminu ne. Wannan yana cikin nan. Izala a wani babi take, a babul ihsani ko babun imanu ko babul islam?
Amma ƙure wa an yi muƙamul Islam ɗin ne ma tukuna kafin ma yi imani.
Kowane martaba kuma yana da wannan islam ɗin nan, iman, islamun, imanin, ihsanun nan shine aka buge shi sai da ya ba da sunayen Allah 99. Wannan shine adadul adat. Allah ka kiyaye ka taimake mu. Allah ya kiyaye. Wa kazalika dawawu saifi, haka nan du'ayen saifi liman ya kadiru ala hibzihi, ga wanda zai yi karanta shi ko ya hadace shi. Wa kazalika hazal istighfaru, haka nan wannan istighfarin, Allahumma inni astaghfiruka min kulli ma adattu bihi min nafsi. Allah ne neman gafaranka daga dukkan abin da tattali da shi na daga kaina. Min kulli zambi, daga dukkan zambi mai ma tubtu ilaika minhu, da abin nan tuba a gare ka da shi, summa utufi, sannan na zo na sake aikata shi. Wastaghfirullah, wastaghfiruka, ina neman gafaranka lima wa'atuka, da abin da na yi maka alƙawari min nafsi, na daga kaina, suma halabtuka fi, sannan kuma na saba maka. Wastaghfiruka, ina neman gafaranka lima aradtu bihi, da abin da nan nufi aikatawa waje haka neman yadda zatinka, fa hala da nufi ma laysa laka, sai na hada na cuɗa mai kyau da mummuna. Wastaghfiruka, ina neman gafaranka linni'ami, ganima allati an'amta alayya, wanda kamun nima fata qawaitu biha ala ma'asatika, ni kuma sai na juya na aikata aikin banza. Wastaghfiruka, ina neman gafaranka allazi, wastaghfiruka Allah, ina neman gafaranka ya Ubangiji, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani sai shi, alhayyu alqayyum, shine rayi tsayi, alimul gaibi wa shahadati, masanin gaibi da shahada, huwa rahmanur rahim, shine arrahmanu arrahim, da kulli zambin azanabtu, da kowane zunubin da na aikata, wa li kulli ma'asiyatin irtakabtuha, da duka wani sabo da na aikata, wa li kulli zambin ataitu bihi, Da duk wani zunubin da na zo da shi a haɗa ilimin layi bihi, Allah kafi ni saninsa. Wannan istighfari. Sannan wa kazalika du'a ya man azhara jamila wasar alqabiha wa lam yu'akhiz bi jarirati wa lam yahtiku sitra wa ya azim al-afwi wa ya sanat tajawuzi wa ya wasi al-maghfirati wa ya basil yadaini birahmati wa ya sami'a kull najwa wa intaha kull shawka wa ya karim as-safi wa ya azim al-mani wa muqil al-asrati wa mutadiya binyami qabla istiqaqiha. Ya rabbana wa ya sayyidina wa ya maulana wa ya gayati ragabati as'aluka alla tushghilkati bi bala'i dunya wala bi azabin nari. Wannan addu'an ta zo a yadda mazala ya kawo ta a cikin riwayan Hakim wanda ya riske ta, duk ruwayoyinta mutanen Madina ne, babu muhajiri ko ɗaya, mutanen Madina ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam da ya ce karanta ya Rasulallah, manzala ya ce ya Jibrila, me ladan wanda ya karanta wannan? Me ladansa? Jibril ya gaya wa manzala sallallahu alaihi wasallam ladansa wanda ya karanta wannan daidai yake da mutumin da aka daidai yake da annabawan da aka ba su annabta 50. Wannan yana cikin Hakim, yana cikin Mustadrak na Imamu Hakim. To wannan aka ba shi ladan annabawa 70, ba aka mai da shi annabi so 70 ba. Shi kuma annabta kujera ce, ana iya bawa, za a ce an baka ladan kaza kaza. Allah duk yana yi wannan min hadarci sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka zama ka fifici annabi ba, haka ba ne. Ba ka kai annabi ba, ba wani abin da, amma dai an maka kyauta domin kujera na nubuwa kujera ce, tana da waɗansu abubuwa daban, akwai ci gaba a cikinta, domin kowane annabi ai la tufaddilu ne ala Yunus bin Mata. Shi risala ana sa mutum ya zama annabi shi kadai. Kaga annabi Yunus bin Mata ai risala ne ba nubuwa ba ne. Nubuwa zaka iya zama annabi ba wanda ya sani, har matarka ma bata sani ba. Risala ana samun tafawuki da adadin mutanen da ka shirya da su. To kaga shi kansa ai kujera ne, amma yin aikin shi kuma wani abu ne daban. Bayan kai rasulu ne, amma wannan yana da ashara rahadun mutane 10, ma fauka zalika wa ma duna zalika. Ba haka abin yake ba. To komi sai mutum ya fahimci yaya abin yake tukunna ya yi hukunci. Amma ɗaukan yadda mutum yake, yadda zai ɗauka kawai yana ganin komi aka yi ya gane, komi aka yi ya gane, a ba haka ba ne. Su maƙalar radiyallahu anhu, Shaujiya ne ya ce, abshiru busharatan, ku yi bushara, abshiru busharatan, ku yi bushara, in ji Shaujiya ne. Anna kulla man kana fi muhabbatina ila an mata alaiha Allahumma mitna ala mahabbati sha'ana Ahmad Tijani. Duk wanda ya mutu akan soyayyen mu ya ba su min al'aminina, za a tashi daga cikin amintattu ala ayi halatin kana, in dai soyayya ta kai. To soyayya binciken da za ka mata, wani irin so, wani irin so, kaga abin da ya kamata kenan. Ina ce an so, yanzu misali zai kana son Allah baka son Annabi Muhammad, ana samun haka. Ko dan targaɗan da Allah zai maka kaca-kaca, ka ji tsoron su ka so shi.
Amma duk wanda ya so Annabi Muhammadu zai wuya a ce baya son Allah. In dai ka so Annabi Muhammadu zai wuya a ce ba ka son Allah. Shehu Tijjani mu a wajenmu zai wuya a ce za ka iya son Allah ka so manzo Allah ka rufe ƙofa. Amma zai wuya ce kana son Shehu Tijjani kuma ba ka son manzo Allah. Yana da wahala.
Mustahil.
Yana da matuƙan wahala. Kamar yadda mizanin zai yi wuya a ce kana son Shehu Ibrahim ba ka son, amma zai yi ka so Allah, ka so manzo Allah, ka so Shehu Tijjani ba ruwanka da kowa. Amma zai yi wuya soyayyan ta faro da ƙasa, kana son Shehu Ibrahim a ce ba ka son Shehu Tijjani, zai yi wuya. Kana son Shehu Tijjani a ce ba ka son manzo Allah, zai yi wuya. Kaga wannan mizanin kowane a soyayyarsa akwai waƙi, akwai abin da ake ɗauka. Manzala ya tale, ku so ni don son da Allah yake mu, ku so ni don son da Allah yake mu, ku so Ali baiti saboda son da nake musu. Ko ai kirayi, ku so Ali baiti saboda son da nake musu. Fadima ‘yata ya surruha ma ya surni, abin da yake farita mata rai na farita rai. Ma'ana me ake nufi? Ku so ta. Wa bi guduha ma abgadani, duk abin da ya bata mata rai ku ƙi abin. Sannan manzala sallallahu alaihi sallama, shari'ar musulunci ya yarda Allah a bakin manzala ya faɗa, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri matan da suka muku masna wa sulasa wa ruba, ku auri matan bibbiyu, ko ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu. Wannan a harshen manzala ne. Sai ga 'yar Abu Jahal, sai na Aliyu ya ganta yana santa. Manzala ya ce na cire wannan auren, ko Aliyu ya bar auren, ko ya bar auren, ko kuma ‘yata ta fita a gidan Sayyidina Aliyu ya aure wanda yake so, domin ba za a haɗa ɗayar masoyin Allah da ‘yar makin Allah ba. Kuma na annabi ne ya tabbata. To ya abun yake? Sai ka ce annabi bai gane addini ba ne? Ko ya zai?
Ya zo da addinin ko a gurin shi ya koya.
Ya yi wa addini kandagarki kenan. Saboda shi ne addinin,
Abin da
shi ne addinin. To in mutum bai gane annabi a haka ba, ta ina za ka gane shi? Saboda mu dai ji tsoron Allah, mu dinga fahimtar waɗansu abubuwa don waɗansu abubuwan a ɗan samu sauƙi. Soyayya babu wani abin da ya kai so, domin in son tasilila wata ƙul ta sahara hubbuhu haza lamari fi qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la adatahu. Kaga in kana so anna kullu man kana fi mahabbatina, duk wanda ya kasance yana cikin son mu, kaga kalma ɗaya ce ya faɗa, mahabba, soyayya nan ita ta haɗe komai. Ashe man kana hubbuka sadiqan la adatahu innal muhibba liman yuhibbu mudiyu. In dai da gaske ne, to ni na son manzo Allah, kuma na tsayawa kan mizanin Annabi Muhammadu. To ashe akwai wani rami da za ka shiga, akwai wani matsayi da za ka wanda in ka bi Shehu Tijjani ba za ka shiga wannan gurin ba.
Saboda shi dai masoyi da masoyi an riga an kai. Yubas min laminina, za ta da mutum daga cikin amintattu ala ayyati halin kana, a ko'ina yake, malan yalbisu hulatul amin, matukan bai sa rigan amnun min makarin lahi ba. Ka gani? To ka ce eh, ai tunda shauja ne ce wallahi kullu ma qultu lakum kasamitu min rasulillahi. Yace wallahi duk abin da ku ji na gaya muku, ya ce samitu min rasulillahi, na ji daga manzo Allah, haka ne. Amma wala ya'manu makarullahi illa alqawmul khasirun. Kar mutum dan ya ji an faɗa ma, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, duk gaskiya ne, amma an kai dogara daga makarin Ubangiji to za ka faɗi. Wa kadhalika, haka nan kullum ma aka zo wuridina, duk wanda ya karɓa wuridinmu, yub'as min al-aminina, za ta da shi daga cikin amintattu, wa yadkhulul jannata, zai shiga aljanna bi gairi hisabin, babu hisabi, wala iqabin, babu iqabi, huwa shi wa walidahu, da iyayensa maza da wa zuwajuhu, da matayensa, wa zuriyatu, da zuriyarsa, munfasilatan an walal hafadata, zuriya zarari wanda suka fito ‘ya'yanka da duk abubuwan da aka yi, lal hafadat, ba jikoki ba, bishar itiqadi, da ka yadda ka san eh Allah zai iya yin haka. Kar ka yi tunanin cewa a anya zai yi, anya ba zai yi ba, ka shiga cikin wahamu da kokonto. Wannan kowa idan ka yi itikadin Allah zai maka haka, menene aka yi wanda aka cuce ka, menene aka yi wanda kuma addini yake da itikadi da gaskiya? Domin addu'a ma, ƙa'idan addu'a Allah ya karɓe ta a ko ina ne, ko Allah ya gafarta maka ko Allah bai karɓa ba, kar ya gafarta maka, yarda da rashin yarda ne. Udu Allah wa antum muqinuna, itiqadin kenan. Muqinuna bil ijabati, inna Allah la yaqbalu du'a min qalbi ghafilin lahi. Ko wadaman nakasil mahabbati, kar kuma ka warware soyayyan nan da ke tsakani na alƙawari. Wadamu lamnin min makarillah, kar kuma ka sa ka yarda da makarin Ubangiji. A komi Allah zai aikata, wallahu halakakum wa ma ta'maluna. Sannan kuma la yasalu amma yaf'alu, tunda Ubangiji ne yayi ka, to kuma shi ba a tambayan Allah dan me yasa ka sa wani a wuta, dan me ka in da ka fito da Fir'auna wuta ka dawo da shi aljanna, ba mu yadda ba. Akwai? To wannan shine wa yakunu fi jawarin nabi, zai zama cikin makwabtan annabi, fi alalilina, a cikin alalilina, Allahumma jana minhu. Wa yakunu min aminina min mauti, zai zama daga cikin amintattu min mauti ila dukhul jannati, daga mutuwarsa har shiga aljanna. Ya samu amnu saboda alkawarin da ya riƙe. Kuma ba dan addinin ya bar sauran geza na tafiya hakan ba, ta yana za ka yi?
Musamman yadda zamani ya gurɓace a halin.
Ga abu ana babboɗa da shi da ƙarfin tsiya ko ta ko'ina, ruwan maliya ya ci mutane na zunubi. Duniya gabaki ɗaya ta zamo ta koma wani iri. Abin da kake kai an kawo da duk wani igiyan da ka riƙe wanda zai sa da ka da manzo Allah, ƙoƙari ake sai an yanki da ƙarfin tsiya. Kuma ana kiran abin ne akan ba sunna ba ne. Ba mu yi da sunna ba ne. To ba ku yi da sunna ba ne, ku suwa
Yawwa.
da suwa suka turo ku? Mala'ikun ko kuma annabawa? Babu. Allah yake yi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Inta ma'amalahu alaina radiyallahu anhu. Wannan wasiƙan da Shehu Tijjani ya turo wa mutanen Fas da Magarib kenan. Eh, wannan wasiƙa ce wanda ta hasa ne, amma mamumiya ce, amma hasatun ce. Allah ka taimake mu.
Amin.
Akwai damuwa sosai.
Damuwoyi
Wallahi Allah.
da damuwoyi.
Kaga mutum sai ya ƙoƙari ya tura ka wuta, ka sake duk kun riga kun shiga wuta, sai kuma zuwa na ce wallahi da an san da bai ba, kuma wasu mutu.
Ƙarfi da yaji.
Eh, wasu mutu. Ba bin in mutum yana son yi shi mutumin da yake aikin alhairi, in dai mutum yana aikin alhairi, to ka bi shi yafi da ka saba mar, binsa yafi, domin aikin alhairi alhairi ne, aikin shari kuma shari ne. Dan zai iya yiwa wani ka koyi abu mara kyau a wajensa, shine shugaba. Ga wani mutum wanda nake auna shi a misali, Nomas G, ina auna shi ya halakar da mutane da yawa a dalilinsa, amma alaman wannan dalilin sai na ganin da wuya ya shiga wuta, saboda sunansa Muhammadu Amin ne. Kaga wakili, amma mutanen da ya halakar duk yaran nan an bashi wannan kusan gidan mai sunan
Arewa.
Arewa, a gidan Arewa 24. Ni sai ina ganin wallahi akarmakallahu, ni iya kallo na iya mutanen da ya halakar a ƙoƙarin koya masu rawa, wanda yawancinsu kashi 100 10 ba su iya tsarki ba, da maza da mata, in na kalle su suna wannan rawa, 100 10 9 ba su iya tsarki ba a cikin kashi 100, 90 kenan ko? 10 ne watakila in an yi zafafan kalmomi watakila suka iya yin addini, amma ga alama zai iya fita cak saboda sunansa na annabi. Kuma na ga yana ƙoƙarin waɗansu ƙasida a kan manzo Allah.
Azumi ya zo za ka ga kuma ya kauce yana ta yin abubuwa wanda kamar suna taimakon addinin.
To to wakili ne. To to kaga wannan.
Eh.
To kuma kaga wayannan wanda suke magana mata a yau ko a gobe, kaga bala'in yanzu sauran auren da ake da ɗan sauran tangarɗa cikinsa sun wargaza shi, saboda nunawa wai ‘yanci wanda ba a taɓa samun duk duniya ba wata mata ta saɓin ‘yanci a duniya fiye da addinin Annabi Muhammadu.
Waɗannan.
Amma mafiya yawansu su kuma suna tafiya ne akan suna ganin shiryarwa suke yi, suna magana akan gaskiya, amma sun ɗoru ne akan doron barna na
Barna.
abinan Yahudanci.
Barna.
Saboda baka sani ba, baka san baka sani ba, saboda haka ra'ayi ya fi yawa a magana. Abin da aka ɗan ƙalƙalo ɗan kaɗan wanda kake ganin kamar shine zai ba da ɓangare addinin, kusan kwanan nan ne suke ɗan ebo malamai, an riga kuma an tafi.
Sun ji rubdugu da ake musu ne.
Ta ya karmu kallawa ai aikin auren ya mutu, aure ya mutu da yawa, auren ya mutu a dalilinsu, saboda wayar da kai yadda za a yi mutum ya ayato an ce wayewan kenan ai wayewan kai, kuma duk bala'in da suka da hannunsu a ciki, da hannunsu, kuma aikin kuɗi.
Saboda sun sun kashe auren masu yawa. Da kai da ba watsi. Ana ta caccakar su ne ai, ana ta musu tofin alatsi.
To wannan irin bala'i, astaghfirullah, a cikin gida biyu ɗin nan, da Nomas G da wannan, Duk ba gurin da Yahudawa suka ci nasara kamar yana. A ɓata samari da 'yan mata, a wargaza kuma ɗan sauran masu igiya ɗayan. Shi ma ya wargaje. Gabaki ɗaya an yi nasara a cikin tafiyansu ya yi yawa. Ta yi na zan fara.
Kuma shi nuna jirgin shi abin da za ka duba.
Eh.
Ba kawai iya Najeriya ba.
A duniya.
Yawwa, ƙasashen da ke
Afirka kaf gabaki ɗaya duk garin na gani ana zuwa. To ga sunan shi, sunan Muhammadu. Kuma man kana ismu Muhammadu babu. Allah ke saboda haka
Zai daidai a ɗan tattoya shi kaɗan na yawwa, ya zo daga baya kuma wanke shi ya shiga.
Allah ke, Allah ke. Abun wallahi in mutum ya duba dole sai kaga abun tausayi, wallahi tallahi. Gaga duk yara yan shekara 17, 18, 20, 22, lokacin da suna ganin da za su fara haɗuwa da Allah kenan. Saboda lokacin alkawari ya dawo kansu, ba su balaga ba a lokacin suka balaga, lokacin an cakiɗe da tsakaninsu da Allah, da kowa zai fara ɗaukar nauyinsa, sai kuma a lokacin kuma aka ƙare warewa tsakaninsu da Allah. Allah ke Allah rufa asiri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب الفاتحة. الله يكي.
Sheikh.
Ya gida.